Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon irin yadda 'yan bindiga suka sake sakin wani sabon bidiyon General ɗin sojojin ƙasar ta Najeriya mai ritaya, wato Rabe, tare da mai ɗakinsa, inda 'yan bindiga suka yi awon gaba da su, wanda ya jagoranci shugaban 'yan bindigan da yake riƙe da wato General ɗin shine Muhammad Kacalla. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin wasu bayanai da shugaban ɗan bindigan ya yi, wanda tabbas masu sauraro abin zai matuƙar gagarumin ba ku mamaki irin yadda abubuwa suke wakana a arewacin Najeriya tsakanin 'yan ta'adda da kuma al'umma game da gwamnati. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi game da kuma sauraron sautin muryar kasuwar gwamnatin ɗan bindigan, wato Muhammad Kacalla, wanda a yanzu haka yake riƙe da tsohon janaral ɗin sojojin ƙasar ta Najeriya tare da matarsa da kuma wasu mutane da ya garkuwa da su, kamar yadda kuke kallo a cikin wannan faifan bidiyo da za mu kai ga sako muku rahoton. Nan dai kamar yadda kuke gani, general ɗin ne tare da matansa, inda har ya ji rauni ma a kafarsa, duba da irin halin da 'yan bindigan suka jefa su a ciki. Kuma 'yan bindigan sun buƙaci wasu abubuwa daga gwamnati akan a sako musu mutanensu guda uku da kuma shanunsu. Ku dai kawai masu sauraro, don Allah za mu so da ku tara zama tsab domin jin irin yadda aka yi waya da shi Muhammadu Kacalla, shugaban 'yan bindigan da ke riƙe da general ɗin sojojin tare da matarsa. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken tattaunawar, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Kacalla, barka da dare, ina gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
A da ka kirawo ba inda za mu iya magana ba ne, ina magana da wasu 'yan uwana ne.
Allah
Eh, to kaga ita magana tana da wurin yi ne lokacin.
Gaskiya haka ne.
To ya hidima?
Hidima alhamdulillah.
To madalla.
Ɗazu mun yi maganganu, na ce to ai kai ciyaman kowa an kan abun da aka yi man kaga ba zai yadda ba, saboda alamu ya nuna tamkar kenan abun da dai muke faɗi maku ɗin, ko da ku ba ku san da shi ba, kun ga tabbaci na gama ka an haɗa kai da gwamnati da ɓarayin daji an ci mutuncin mu koko.
Haka ne, haka ne Kacalla. Abubuwa sun faru, matsaloli sun faru wanda kai ka sani, in ma muna da ni ina da haɗin kai da wannan mutane da suka zo maka so Ado Aleru, in ma ban da shi ka sani babu.
Kana ji kai ciyaman? Ni haban ce kana da haɗin kai da su ba, ni har yau har gobe babban abun da ke bani mamaki irin sun kawo man hari ta dalilin wa? Ta dalilin dai suna jin baƙin cikin jagorancin ga da nike yi. Face lokacin da aka zama dukan su sai da an ka nemi wanda zai rungumi jagorancin yankunan ga sun ka kiya, ni na ji na yarda na ɗauki nauyin nan, sai a ce su za su zo kuma su turo yaran su su yi sata. Baya ga haka nan a ce in je in tari yaran nan in kashe, sai a ce gwamnati ta riƙe man dabbobi, ta riƙe man yara. Duk da yaran nan ba wani laifi sun kai ba, duk duniya ku shaida ne, shanu na ma haka. Ni abun da ke bani mamaki, ni ta wuri ɗaya nake ɓangare ganin laifin ku, ban ganin ko kanku haɗe. Gani nike shin wai ba ku da alfarma ga gwamnati, kuma kuka zo kuka neme mu mun ka zauna da ku, kun san gwamnati ba sauraren ku ke ba, bata ba ku dama da izini mu yi zaman nan da kuma za a hito mana da wannan abu. Menene an hito mana da wannan abu? Kai kanka yadda na faɗa ma tun a lokacin nan, sai da na kira DPO na nan Matazu, na ce zan je in kwaci shanuna. Na ce idan kuma za a an so man shanuna, ka ƙara kai harin nan, a ce harin da na kai da aka kama su Aminu shi ya ƙara jago da lissahi kaza kaza. Shi ya sa na kira aka ce kuma kada in kai hari in kwato shanuna, a bari za a bani shanuna. Dan Allah dan Annabi ciyaman, zan tambaye ka, ko kai ne dan girman Allah za ka yarda da barayin da sun zo sun yi maka akan mutane, sai a ce kuma akan Musawa aka yi man, sai a ce Musawa ita take riƙe man da dabbobi har kashi biyu. Baya ga haka nan kuma ita za ta riƙe man yara daga zuwa kasuwa, ba dabba wani suka kai kasuwa ba, ba wani abu ba. Duk Abun da an kai man baya na hankure shi, na yahe. Dan girman Allah, ko kai ne zaka yarda da wannan?
Gaskiya ne, saboda ba kowa ke iya ma daura wannan abun ba, gaskiyar magana.
To, ni kuma na roƙi arziki, na ce ni ina neman alfarma a sako man yaran nan. In aka sako man yaran nan, ni na ɗau alƙawari dabbobin nan na yahe su. Duk abun da na je na yi ma wani, to ni ma a yi man daidai da abun da na je na yi ma wani. Har rantsuwa ne duk ba a yarda ba. Ka iya yin tunani ka gani, su Alhaji Ado su ke da damar da za su kira kai ciyaman, su kira sama, su ce wai ni na tura yara yi a Kankiya. Ba ce ranar sai da na ranke da Alkur'ani na ce a tambayi mutanen Soro ɗaya da mutanen Karaduwa da mutanen Sukun Tuni, ga mu nan tare da su sun gan mu, saboda ga mu nan ma mun kwanta ma barayin da na je na yi satai. Sai a ce wai ni ba za a yarda da wanda na faɗi, wani can na gehe wanda ya turo yaran shi na kashe su, shi zai faɗi ganin daman shi a yarda da abin da ya faɗi. To ni a matsayin mi nike ni a gani na, saboda Allah?
Gaskiya ne. To, yanzu al'amura duk dai sun faru mara daɗi.
Gaskiya ne.
Al'amura sun faru marasa daɗi. Kuma kamar yadda ka ce ɗazu, kaga ko abin da su Samagi suke yi, ko cewa kai baka sani ba, ba kowa zai iya yadda ba.
Wannan tabbas.
Ko ba haka ba, saboda ana ganin ka isa da su Samaji. To, so abubuwa dai duk sun faru sun zama babu daɗi. Yanzu me kake ba da shawara, ko kuma ya kake ganin wace hanya? Mu dai ko yau mun yi zannawa da dattawanmu da sarakunanmu cewa mu dai in za a samu hanya wadda za a koma tattaunawa, to muna santa, muna kuma goyon bayanta.
Zan yi maka wata tambaya nan, ciyama, amma ka yi haƙuri ka fahimce ni, ni ma in fahimce ka.
Na'am.
Ta ya za a yi a nemi zaman lahiya a ɓangare na face ni ba a yarda da ni ba, wasu mutane can na gefe waɗanda su a inda suke ba zanne lahiya suke ba, ta ya za a yi ana yarda da abun da suke faɗi? Ni da ke zanne nan, in ma ina wani abu na tashin hankali ko na rashin son zama lahiya da menene, duka kun sani. Idan ina ba da gudunmawa ta tsakanina ga Allah, dukkan ku dai ni na san tsakanina har da girman Allah, daga kai har da shaida ne. Dabbobi da kidnapping yi so nan ana yowa a kira ni in tai in tari barayin, in je in an so in ɗauki abun nan in baku. Shin dan Allah na cika alkawari ko ban cika ba? To ta ya za a yi yanzu in yarda da a ƙara zama da ni? Ai gobe ma gidan jiya za a koma.
To ma sauraro, mun zai san cewa tabbas kuna da abubuwan faɗa da yawa, musamman ma yadda kuka saurara irin yadda aka yi waya tare da wato Muhammad Kacalla, wanda dai a halin da ake ciki dai har yanzu dai wato mai magana da yawun rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya, General Abubakar Rabe mai ritaya, tare da matarsa da kuma sauran al'umma, har yanzu dai suna nan a hannun 'yan ta'addan. Kuma kun dai ji irin bayanai da ya yi akan irin yadda suke tsare da shi, kuma kazalika kun dai ji irin bayanan da Muhammad Kacallan ya yi. To masu sauraro, tabbas wannan al'amari na 'yan bindiga ya wuce tunanin irin yadda kuke tunani. Mun san cewa tabbas kuna da abubuwan faɗa a cikin zukatanku da dama, kuma mun san cewa za ku yi tunanin cewa wai yanzu har a iya yin waya da su, amma kuma a gaza yin tracking, ballatana a ji a kamo su da dai sauran abubuwa. Sai dai kuma nata ɓangaren dai gwamnatin jihar Katsina ta bayyana kan cewa tana nan tana ci gaba da baza komanta domin ganin ta ceto Janar Rabe ba tare da an biya wa 'yan bindigan bukatunsu ba. Inda shi kuma wato Janar Rabe a wani wasiƙa da ya sake aikowa ya bayyana akan cewa idan ba a janye wa'annan jami'an tsaron ba, to fa shi ko da in ya kashe general ɗin sojojin, ya san ba abin da za iya masa, kuma kazalika ya san ba wani abu ba ne idan ya kashe general ɗin sojojin. Irin yadda yake gargaɗin gwamnatin jihar Katsina da kuma jami'an tsaro akan cewa a yi maza maza a sako masa mutanensa kafin mai afkuwa ta afku. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, a daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya ke fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro, an dai ji a jawabin da shugaban ƙasar Najeriya ya yi a Jun ranar 12 ga wata, wato ranar Juma'a, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi bayanai da dama akan harkar tsaro. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya alƙawarin cewa ba za a nuna jin kai ga masu haddasa ta'addanci da masu taimaka musu ba a Najeriya. Tinubu ya baiwa 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da masu ɗaukar nauyin ta'addanci wa'adi da kan cewa su gaggawar miƙa wuya kafin su ɗanɗana kuɗarsu. Bola Tinubu ya bayyana hakan ne A jawabin da ya gabatar yayin bikin Ranar Dimokuraɗiyya a karo na 27 a jere da Najeriya ke yi, kamar yadda gidan jaridar Punch ta rawaito. A cewar sa, duk da raguwar mace-macen da ke da alaƙa da rashin tsaro da ta'addanci da kaso 81 tun shekara ta 2015, har yanzu akwai sauran aiki. Ya ce bikin na wannan shekara ya samu cikas saboda ci gaba da tsare ɗalibai da malamai da aka sace a Oyo da Borno. Ya ce, ga 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da masu ɗaukar nauyin ta'addanci, ku miƙa wuya ko ku fuskanci ƙarfin ikon Najeriya. Ba za a ci gaba da buɗe ƙofar miƙa wuya har abada ba. Ba za a nuna jin ƙai ga masu zubar da jinin 'yan Najeriya ba. Tinubu ya ce gwamnatinsa ta wuce matakin horaswa tare da ƙawayenta zuwa kai har-haren da aka tsara daidai kan maɓoyar miyagu. Ya bayyana cewa an raunata cibiyar jagorancin ISWAP da ke Arege a Borno ta hanyar hare-hare da aka kai. Shugaban ya ce an kashe sama da 'yan ta'adda 13,000 cikin shekara guda da ta gabata, kamar yadda Daily Post ta ce. Sai dai ya jaddada cewa ƙofar gyaran hali tana nan a buɗe ga masu son ajiye makamansu. A cewarsa, sama da mayaƙa da masu dogaro da su mutum 124,000 ne suka ajiye makamansu tun shekara ta 2023 ta shirin Operation Safe Corridor. Tinubu ya ce ya ware naira tiriliyan 5.1, wato magana ake ta biliyan 5,000 da biliyan 41, wanda za mu iya cewa to ana magana akan kuɗi naira miliyan 500 kenan, wato 5.41 trillion a kasafin kuɗin shekara ta 2026 domin tsaro kaɗai. Wato Tinubu dai ya ware wannan maƙudan kuɗaɗe ne, naira 5.41 trillion, wanda za a shawo kan matsalar tsaro a ƙasar ta Najeriya. Ya kuma bayyana cewa an amince a ɗaukar sababbin jami'an 'yan sanda sama da mutum 50,000 da dubbannin sababbin sojoji. A cewar hakan zai taimaka wajen rage giɓin da ke tsakanin yawan jami'an tsaro da buƙatun tsaron sama da mutum miliyan 203. Da Tinubu ya bayyana akan cewa gwamnati tana nan tana aiki kuma 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, nan ba da jimawa ba za a shawo kan wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ta jima tana addabar ƙasar ta Najeriya da kuma al'ummar Najeriya.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in gaya maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.